An yanke shawarar ɗan wasa Kylian Mbappe zai dawo cikin tawagar Faransa, in ji Deschamps ga L'Equipe, kamar yadda Fabrizio ya wallafa. Fabrizio ya ce a watan Janairu ƙungiyar Arsenal ta samu damar ɗaukar ɗan wasa Alvaro Morata a matsayin aro daga ƙungiyar AC Milan, amma ƙungiyar Arsenal ta ƙi amincewa da tayin. Ɗan wasa Pau Cubarsi ya rattaba hannu kan sabon kwantiragi da ƙungiyar Barcelona har zuwa watan Yuni shekarar 2029, wato shekaru 4 da rabi kenan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba za ta sayi sabon ɗan wasan gaba ba duk da raunin da ɗan wasa Kai Havertz ya samu, kamar yadda Fabrizio ya wallafa. Ƙungiyar Real Madrid ta shirya bayar da babbar ƙudiri na albashi don jan hankalin ɗan wasa Trent Alexander-Arnold, a cewar The Telegraph, kamar yadda Fabrizio ya wallafa. Kocin Chelsea Enzo Maresca ya ce ɗan wasa Maguire ya samu rauni a tsokar kafarsa kuma zai yi jinya na wani lokaci, kamar yadda Fabrizio ya wallafa. Ɗan wasa Nicolas Jackson ba zai buga wasa ba har zuwa ƙarshen watan Maris don zai ɗauki makonni 6 zuwa 8 yana jinya, in ji Fabrizio. Daraktan Barcelona Deco ya ce suna son ɗan wasa Frenkie de Jong ya ci gaba da zama a ƙungiyar Barcelona kuma za a tattauna sabon kwantiraginsa a lokacin da ya dace, in ji Fabrizio. Ɗan wasa Angel Di Maria ya ce Diego Maradona ne kaɗai ya goyi bayansa a lokacin da duniya ta juya masa baya. Ya ce shi ya ɗauke shi zuwa gasar cin kofin duniya bayan da aka dakatar da shi daga wasanni shida bayan jan katin da ya samu a wasan Bolivia. Babu wata yarjejeniya da ke baiwa ƙungiyar Real Betis damar siyan ɗan wasa Anthony a ƙarshen zamansa aro a ƙungiyar, zai koma Manchester United ne. Kocin Faransa Deschamps ya ce Zinedine Zidane babban zaɓi ne don maye gurbinsa a matsayin sabon kocin ƙungiyar Faransa. Ɗan wasa Anthony ya ce a zuciyarsa ya san cewa zai yi farin ciki sosai a ƙungiyar Real Betis kuma ya yi imani da hakan tun farko. Diario AS ta tabbatar da cewa ɗan wasa Vinicius Junior ya gabatar da buƙatar sabon albashinsa ga ƙungiyar Real Madrid, yanzu kuma yana jiran matakin da ƙungiyar za su ɗauka. Ɗan wasa Angel Di Maria ya ce ya samu tayi daga Saudiya amma ya ƙi amincewa, suka sake tura masa wani tayin da ya fi na farko har ninki biyu amma ya sake ƙin amincewa. Ɗan wasa Serhou Guirassy ne lashe kyautar ɗan wasa mafi kyau na UEFA, wato Player of the Week na wannan makon. An tabbatar da cewa kakar ɗan wasa Kai Havertz ta ƙare domin zai yi tiyata saboda raunin da ya samu a tsokar kafa. Ɗan wasan ya ji rauni ne a lokacin atisaye a Dubai a makon da ya gabata, in ji Arsenal, kamar yadda Fabrizio ya wallafa. Ɗan wasa Manuel Akanji ba zai samu damar buga wasa zagaye na biyu na Champions League da ƙungiyar Real Madrid ba. An tabbatar da zai yi jinya na makonni saboda raunin tsokar da ya samu. Da farko ɗan Ronaldinho, wato ɗan wasa Joao Mendes mai shekaru 19, ya samu damar shiga cikin tawagar ƙungiyar Burnley har zuwa ƙarshen kakar wasa. Har yanzu dai ƙungiyar Manchester United na biyan fam 50,000 daga cikin 250,000 da ake biyan ɗan wasa Jadon Sancho wadda ke zaman aro a ƙungiyar Chelsea, in ji Daily Mail. Magoya bayan ƙungiyar Manchester City sun ce tutar da suka ɗaga na Ballon d'Or yayin wasan su da Real Madrid ba don ɗan wasa Vinicius Junior suka ɗaga wannan tutar ba, sai dan shugaban Real Madrid, wato Florentino Perez. Yanzu fa akwai yiwuwar ƙungiyar Barcelona ta sake haɗuwa da Real Madrid a wani wasan ƙarshe nan ba da jimawa ba. Kun ga a gasar Copa del Rey a wasan kusa da ƙarshe, wato wasan semi-final, Real Madrid za ta ƙara da ƙungiyar Real Sociedad, sannan kuma Barcelona za ta ƙara da Atletico Madrid. Ana tsammanin kakar ɗan wasa Kai Havertz na Arsenal ta zo ƙarshe sakamakon mummunan raunin da ya samu yayin ɗaukar horo a Dubai, in ji The Athletic, kamar yadda Fabrizio ya wallafa. Ɗan wasa Vinicius Junior ya tabbatar da cewa yana son ci gaba da kasancewa ƙungiyar Real Madrid na tsawon lokaci kuma yana fata nan ba da daɗewa ba za su sasanta da ƙungiyar. Kocin Real Madrid Carlo Ancelotti ya ce kada a tambaye shi komai, abinda kawai zai iya cewa game da ƙungiyar Real Madrid a gasar Champions League shine, ya ce zallar sihiri ne, al'ada ce kuma gado ne. Ya ƙara da cewa yanzu kakar wasansu ta fara. Ɗan wasa Vinicius Junior game da ƙungiyar Manchester City ya ce bai taɓa jin tsoro ba game da magoya bayan abokan hamayya. Tsohon ɗan wasan Manchester City, wato ɗan wasa Benjamin Mendy, ya koma ƙungiyar FC Zurich da ke Switzerland. Ɗan wasa Vinicius Junior ya ce abu ne mai wahala bayanin yadda ƙungiyar Real Madrid take taka leda a gasar Champions League.